Barkanmu da dawowa. Lokaci ya yi da za mu sani me ake nufi da information gathering kuma yaya za mu gudanar da shi. Kamar yadda kuka sani, information gathering shi ne mataki na farko a penetration testing ta hanyar da za mu tattara bayanan target ɗinmu. Zai iya kowane irin bayanai ne masu amfani a wajenmu nan gaba. Kar ku mance muna da hanyoyi guda biyu na wurin tattara bayanan target ɗinmu. Akwai active information gathering, sa'annan muna da passive information gathering. Yanzu za mu yi magana ne briefly akan active information gathering. Yanzu lokaci ya yi, za mu fara da active information gathering. Active information gathering shi ne hanyar da za mu bi wurin tattara bayanan target ɗinmu tare da hanyar mu'amala da shi. Zai iya yiwuwa target website ne, ko kuma IP address, ko kuma email, ko wani abu haka. Zai iya yiwuwa network ne za mu yi amfani da shi wurin musu aiki, ko kuma network ɗin kamfanin za mu yi amfani da shi wurin tapping wannan information ɗin. Abin da dai kawai ake buƙata shi ne a exchanging wannan data tsakaninmu da su, ta wannan hanyar za mu iya samun bayanansu har mu yi musu kutse ciki. Kuma zai iya yiwuwa hanya ne wanda za mu yi amfani da wani ma'aikacinsu mu yi magana da shi ko a yi fira da makamantansu. A wannan firan da za mu yi, za mu samu gundarin bayanan da muke buƙata a cikin wannan firan. Amma duk wani abu da tsakaninka da kai da target ɗinka, in dai za ku yi shi tsakaninka da kai da target ɗinka, shi ake kira da active information gathering. Wannan kuma in ka bari aka kama ka ko kuma ka bar wani trace ko fingerprint ko wani abu haka, za ka shiga serious trouble. Kar ka sake a kama ka in dai har ka san ba za ka iya gudanar da shi yanda ya kamata ba. Ka tabbata cewa ka samu explicit permission kafin ka fara. Shi kuma ɓangaren passive information gathering. Passive information gathering shi ne hanyar da za ka bi ka tattara bayananka ta amfani da Kali machine ɗinka, amma sai ka samu intermediate, wani da yake tsakaninka da kai da target ɗinka. Shi kuma wannan middle source ɗin nan, me ake nufi da wannan middle source ɗin nan? Zai iya yiwuwa ko mutum ne, ko kuma wani mashin ne, ko kuma wani abu da yake wanda ya shiga tsakaninka da kai da target ɗinka. Wanda ba wai za ka tambayi target ɗinka bayanan ba ne directly, a'a, za ka bi through wannan middle source ɗin nan naka, wannan abun na tsakiya, kafin ka kai wurin target ɗinka. Yanzu wasu abubuwa muke buƙata? Da farko abin da muke buƙata shi ne IP address. Idan target ɗin yana da devices da yawa, muna buƙatan IP address ɗin shi, ko na kamfanin shi da na ma'aikacin shi wurin gudanar da wannan. Ko misali mu ce muna da email wanda za mu yi amfani da shi wurin gudanar da haka, ko kuma mu samu number wayar shi. Idan muna da number waya, shi ma zai mana amfani. Amma abin da muke buƙata sosai a nan shi ne kayan technology ɗin da suke amfani da shi a wannan kamfanin. Zai iya yiwuwa misali mashinan da suke amfani da shi ne, yawan network ɗinsu da kuma softwares ɗin da suke amfani da shi, ko kuma footprinting systems ɗin da suke amfani da shi. In kuma website ne misali, za mu sani yaya website ɗin su yake aiki, ya aka yi building ɗin shi, wani irin programming language ne, PHP ne ko JavaScript aka yi building ɗin website ɗinsu da shi, ko kuma wani software ko wani machine guda ɗaya na wannan kamfanin da za mu yi amfani da shi wanda zai ba mu chances na exploiting mu shiga ciki. Yanzu tunda mun samu duk bayanan da muke buƙata a matakin farko, lokaci ya yi da za mu san tools da za mu yi amfani da shi wajen tattara bayanan target ɗinmu. Yanzu za mu iya kutsawa cikin bidiyon kai tsaye.